يمزج المر والحلو في ماء واحد. فلله الحمد الذي يمزج الهدوء والمرور وما غيره في أي ما يشاء. يا إله العالمين، نسألك الصلاة والسلام على حبيبك المعلى محمد. يا ذا الجلال والإكرام، تحققنا بأن ليس لك كمحمد رسول الله، إنك ما خلقت كمحمد، وفي الخلق والكائنات ليس مثل محمد، وفي الخلق كلها وليس من يساوي حبيبنا محمد، بل قد أكرمت محمدا فصار كريم، وأعظمت محمدا فصار عظيم، وأشرفت محمدا فصار شريف. إلهنا نسألك الصلاة بلا انقطاع ولا نفاد فيكون على حبيبنا معظم سيدنا وحبيبنا محمد، من فاق الكل عند المقامات، من فاق الكل عند الدرجات، النبي الذي لا يساويه أحد في الخلق كلها، محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علمك، صلاة دائمة بدوام ملكك. فصل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ina da amincin Allah ya tabbata ga annabin da ko wajen Ubangiji ba shi da tsara, mafi girman bayi da dukkan mai bincike ya gama bincikensa bisa cewa ya ga wanda i daidai da annabi ba a samu, mai girman ɗaukaka, mai cikar daraja, wanda duk halitta babu kamatasa. Lallai mai hankali yana sanya ƙaunar annabi a zuciya tasa irin san da baya sa wani a irinsa. Wanda ya samu ƙaunar Rasulullahi, ya ba annabi a baki, ya ba annabi a aikace, ya ba annabi a kyan halaye, to shi da wutar jahannama sun ban kwana. Ba kowa ba ne ake kira masoyin annabi. Ka gama faɗa da baki baka zama masoyin annabi, ka gama zumuɗinka baka zama masoyin annabi, sai in an same ka ka narke a cikin manzon Allah. Wace irin narkewa? Irin mutumin da ita fi akan ƙaunar Rasulullah, shi ne bakinsa ba shi da furci sai manzon Allah, halayensa ba shi da koyi irin sai irin na Rasulullah, ɗabi'unsa gaba ɗaya irin na manzon Allah yake yi. To wannan ake kira da masoyin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata rana da mala'ika Jibrilu yake cewa da Ubangiji, ya ilahana, a duk abin da ka halitta wa ka fi so? Ya ce masa Muhammadin Rasulullah. Waye kuma ifi ƙaunar manzan Allah? Ce sai na Abubakar Siddiq. Shine Annabi sallama yake cewa da za a auna imanin mutan farko da imanin mutan ƙarshe, a haɗe su guri ɗaya, a ɗau imanin sai na Abubakar a ɗora a mizani ɗaya, to imanin sai na Abubakar zai rinjayi imanin su gabaki ɗaya. Imanin mutum ɗaya, imanin mutum ɗaya, wanda babu imani ga zuciyar wanda yake kin sayyidina Abubakar Siddiq. Wahala ana azabtuwa wajen ɗaukar rai, babu mai azabtuwa fiye da mutumin da yake kinsa. Sai Jibril yake cewa da Ubangiji, wani tanaji kai masa? Yace ne masa tanaji irin fiye da irin wanda nake wanda ya zo min da manzon Allah. Shi tanadin da ne masa irin wanda nake tanadin ne waɗanda suka zo da ƙaunar annabi, to nasa ya fi, dan shi ne sarkinsa a ƙaunarsa. Ce ka amince min na duba zuwa abin da ka tanadar masa. Ice na aminta. Sai da iringa tafiya a cikin aljanna, tafiya yake, tafiya yake, sai da ikwana 14. Tafiya irin ta Jibrilu, ba tafiya irin ta ɗan adam ba, ba kuma tafiya ta aljan ba, ba tafiya ta mala'ika ba, a ta mala'ikan irin ta sarkinsu Jibrilu, wanda ina zuwa daga sama zuwa ƙasa, an ce kafin kifta da bismillah ya zo. Sai da isa biyu ina tafiya, sai ga haske ya haske, sai faɗo gaban hasken yana sujjada. Sai ji mace ta ce, a'a, wannan waye? Ya ce ni ne Jibrilu.
Ga me kake sujjada na? Yace haske na gani, na ɗauka hasken Ubangiji. Ta ce tashi, ba hasken Allah ba ne, haske na ce. Ice ke wace ce? Ta ce ni yarinyar mai ban ruwan gidan, mai ban ruwan shukokin gidan sai na Abubakar Siddiq ce. Ba ita ce mai ban ruwan ba, yarinyar mai aiki ce. Sai tashi na subhanaka subhana la ilaha illa anta inni kuntu minaz zalimina. Da ya farka sai yake cewa, ta ce masa ina za ka? Yace na roƙi Ubangiji ne ya bani dama in kewaya ga tanadin da iwa na Abubakar. To yawon da nake ce ya bani yau kwana na 14, shine sai na ga hasken nan, na ɗauka hasken Ubangiji, na fara ina sujjada. Ta ce a kwana 14 nan ko rabi ba kai ba. Sai ya dawo yana godiya ga Ubangiji. Sai Ubangiji ya ce masa ai abin da na tare da masa ina da yawa. Sai shi Jibril ya ce ka amince min in je, ka amince min in je in gaya wa manzan Allah wannan abin, ko ya yi farin ciki in ƙara samun daraja a gurinka. Shi ya Jibrilu ka iya zuwa, na aminta. Da ya zo ya samu sayyidul wara i gaya masa kaji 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 abin da na gani na matsayin sayyidina Abubakar Siddiq. Shi ya ce bara in zo in gaya maka. Ma'aike ce a kirawo sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar ya zo wajen Rasulullah, yake cewa gani ya manzan Allah. Yake ce masa kaji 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 abin da Jibril ya gaya mun, wanda Allah ita na dan maka sakamakon imani da ƙarfin ƙauna ta gare ka. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, akwai masoya, akwai mumunai kuwa da ba su da rabo irin wannan? Ya ce i, akwai masoya masu imani da ba su da irin wannan rabon a kiyama. Sai na Abubakar ya ce a gaya wa Ubangiji na gode, amma a ɗauki wannan kasan nawa a raba waɗanda ba su da shi. Ni buri na a banni da kai shi ya dame ni sabanin aljanna. Shi ne gaskiyar soyayya, gaskiyar soyayya. Idan imu ne sai mu wuf mu riƙe aljannar, mu kyara kusanci da Muhammadin Rasulullah. Shi kuma ya gwammace zama da annabin ko da babu aljanna. Shi ne magana da ke san annabi ake ciki da waje. Haka sai in ka ga wanda yake san annabi na gaske, yakan yadda a bar shi da annabi, in ya so shi ya bar duniyar ba gaba ɗaya. In iyakaci dai a ce ya bar duniya amma yana tare da manzon Allah. Shine abin da ya faru da Zaidu bin Dasinnatu. Yana cikin mayaka da suka yi rawar gani a yaƙin Badar. Zaidu bin Dasinna ya yi rawar gani, ya yi rawar gani, ya yi rawar gani a ina? A yaƙin Badar. Mai kuɗi ne a cikin Makka, ya bar dukiyar, ya bar 'ya'yan nasa, ya bi sai da sakalaini Muhammadin Rasulullah. Da aka zo yaƙin Badar, ya yi yaƙi yaƙi wanda ake saba misali da shi. Sai da ikai kafiran Makka suna tanadin in sun haɗu da Zaidu bin Dasinna sai sun masa musala, ma'ana sai sun gunduwa gunduwa da shi. Sannan kuwa ya nemi izini wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da cewar ai mai izini, yana so ya je tattaro duk kayansa na Makka zai dawo Madina. Ko da ya shigo Makka sai mutan Makka suka tsare shi, suka kama shi a hannu, suke tambayarsa to yau me gatanka? Yace Allah ne gatana. To ga mu ga ka, ka tabbatar ba yadda za a yi mu banka sai mun kashe ka. Ci abu ɗaya za ka yadda mu ƙyale ka. Lokacin da suka kwantar da shi, suka daidaita wuka akan makobaransa, suke ce masa abu ɗaya za ka yi mu ko mu ƙyale ka ba me za mu yanka ka ba, ka ce ina ma annabi ne a nan, kai kuma kana gida. Yayi dariya ce ni i kasance annabi ne a nan, ni ina gida ku ƙyale ni? Ai da kaya ta taba ta kama gwadan da manzon Allah yake yafa da shi, ni kuma ina gida a kwance, gwanda ku gutsun gutsun da nama na ko ku gutsun gutsun da gaban jikina, in ya so a ce shi sai na Rasulullahi wani abu wanda kaya ban taba gwadan jikinsa ba. Haka suka yi ya ƙi ya bar manzon Allah.
Haka suka yi gunduwa gunduwa da shi, ya gwammace zama da manzon Allah fiye da a ce ya rayu a duniya babu Muhammadin Rasulullah. Ba ma bai kafirta ba, ya raya cewar wani abu ya samu manzon Allah, ya gwammace idan rasa kansa. Da kake tuna manzon Allah, da ka san annaba ake yi in and out. Zuciya na so, jiki na so, ɗabi'a na so, halaye na so, ma'amala na yi, dukkan wata gabbai zama yayin Muhammadin Rasulullahi take. Samun wannan shi ke na wannan shi masoyin Muhammadin Rasulullahi ne. Sai na tuno da Abdullahi bin Huzafa, shi mayaƙi ne wanda sun tafi tawaga a lokacin sai na Umar bin Khattab, yana cikin mayaƙan da suka tafi zuwa Rum tare da Sa'ad bin Abi Waqas. Bayan da yaƙi yayi yaƙi, da yaƙin yayi yaƙi, sai fefan yaƙin ya juya kamar an galaba da musulmai. To a musulman da aka yi galaba, an kama dubbai wanda aka tafi da su a matsayin ribar yaƙi, sun zama bayi kenan. To shi wannan Abdullahi bin Huzafa yana cikin su. Sarkin Kisra yana kallon sai da sansa yake a ransa. Ina zuwa ce a zo man da wancan ɗin nan, wane mai kaza kaza, a zo man da shi. Ko da aka zo da shi, ce to ni ne sarkin Kisra, mulki na gaba ɗaya ɓangaren duniya a hannuna yake. Ina so ka bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mallaka maka dukiyar da baka taba ganin ta ba, sannan in baka harajin da nake karɓa a Jaziratul Arab gabaki ɗaya ya zama naka. Yace babu kalmar da za ta bar Muhammadin Rasulullah. Yayi yayi, ya ce babu kalmar da zai sa bar Muhammadin Rasulullah. Yace masa idan fa baka yarda da ni ba, zan ƙone ka ne, zan hallakar da kai ne, zan ma azabar da ban taɓa yi wa wani ba. Yace lallai in kan bar manzon Allah ne, to ina gaya ma dodon kunne na ya makance, ya kurmance, ba na jin ma tambaye ka balle in amsa maka. Yace to shikenan, ka bar annabi, ka bi ka shiga addini na Kiristanci, wadatar da kai, baka mulki, mu ɗaura maka aure daga zababbin ƴaƴanmu, wacce ka zaba za mu baka. Ita ai magana ce da kake faɗa, a kome kake faɗa, in ka ce in bar annabin nan, sai jikunne na ya daina ji. Irin mu nake gaya masa, ba ma bin annabi dan mu bashi, mun bi annabi ne kowace wacce kawai, sallallahu alaihi wasallam. A bashi duk abin da yake so na ci. Aka tafi da shi, aka bashi duk abin da yake buƙata na ci, sai kuma dawo da shi washe gari. Ice masa nema ta yi na kamar annabin ka kaki, to abin da nake gaya maka, ina da azaba launi launi wacce nake wa wanda na ga dama, kai ko wacce zan maka ta fi ta kowace. Sai sa aka kawo masa tukunya ƙatuwa, aka hura wuta a ƙarƙashi, sai da tukunyar ta ɗau zafi sosai, sai sa aka kawo man mutum biyu. Da aka kawo mutum biyu, sai aka ita a ɗau ɗaya kawai a jefa shi a tukunya. Ana jefa ɗayan, an ce gaba ɗaya duk gaban sa tsintsinkewa suke saboda zafi. Ya fata-fata, ana zazzakewa, sai ga kashin ya koma kamar toka, kamar toka, ana murmashe shi. Ice ya kaga wannan? Ice ban taɓa jin alamar zan iya barin Muhammadin Rasulullah. A kuma sa wata tukunyar, da aka jefa ɗaya sai icu kawai, shi kenan. Ya ce ya yi ce wallahi ba zan bar annabi ba. Ce ku tafi da shi. An juyar da shi yana kuka. Sai sarkin Kisa ce ku dawo da shi, wala Allah ya yi nadama. Da aka dawo da shi, ce masa kukan me kake? Yace kukan da nake yi, ina ma a ce raina adadin gashin jikina ne, ka ƙone ni a dawo min da wani ranka, kuma babbake ni a kawo min da wani, sai ka ƙone ni adadin gashin jikina kaf, in ji a raina kwana tuna zan iya barin annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Ce ba kai wannan kukan ba ne dan tsoro? Ce sam, ina nadamar ina ma rai ba an rai Allah ɗaya ya bani ba, a ce adadin ga an ce mai gashi ne a kansa da jikinsa ga baki ɗaya. In kai mun wannan daga ya isa bar Muhammadin Rasulullah. Sai jikin sarkin Kisra ya mutu, jikin sarkin Kisra ya mutu.
Kisra sarkin da ya zo son sarkin Kisra irinsu da yawa da yawa da yawa da yawa, dan ba sarki ɗaya ba ne. Na san ana tana a kushar wano ba, shi wannan ai shi ne wanda suka yi lokaci da manzan Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo man takarda da cewar ya musulunta. Da ya ga takardar an rubuta min Muhammadin Rasulillah, min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila azimil Kisra tasalam fatuslim, ka musulunta shikenan ka kuɓuta. Aka yi wannan sai fada su gangace lallai yanzu ma ikasa farawa da kowa sai da sunansa. Sai tura wajen sarkin ɗaya daga cikin sarakunansa a Dimishka, yace ka tura zuwa Madina a je a zo min da wannan annabin, a zo min da shi hayyan, kar a zo min da shi mai ita. A kawo aka zo a gaya masa sarki ga abin da yace ka yi. Da ya tashi sai ya kira irin katakin mayaƙan nan, ya ce kun ji labarin sabon annabin nan? Suka ce mun ji. Ki to ga umarnin da na samu, a je da a zo da shi a kowane hali yake. Yace amma in kun je kuma amalance shi, idan gaskiya annabi ne kan ku taɓa shi, za mu haɗu da fushin Allah. Idan a'a mai da'awa ne, kasan lokacin manzon Allah sai da ka samu masu da'awar annabtaka batun 40. Idan mai da'awa ne ba annabi ba ne, to ku kamo shi a zo da shi. Suka zo da manzon Allah wajen wata, kowanne sai gamsu wannan annaba ma na daban ne. Da igije suka gaida manzon Allah suka ce to mu bakin ka ne da muka daɗe, kaji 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 abin da ya kawo mu, sakamakon wasiƙar da ka zo ka tura ta zuwa azimar Kisra, sarkin Kisra, an turo mu ne mu zo mu tafi da kai in ba annabi ba ne kai. A yadda muka ganka ka haura zatonmu, a annaba ma ba mu taɓa jin labarin mai girman ka ba balle irin ka. Annabi ya karanta takardar jido, ai sarkin da ice ku zo ku kama ni wane ne? Suka ce sarkinmu ne. To ina gaya muku, sarki na ya kashe sarkin. Iye ce i wanda nake bautawa ya kashe naku sarki. Suka koma suka je suka samu Dimishka zuwa Maza, shi ne sarkin da aka tura. Yaya suka ce musu wallahi, suka ce masa sarkin nan annabin nan da muka gan shi a irin annaba ma shi na daban ne. Me ya ce muku? Ce ai mu dawo mu gaya maka sarkinsa ya kashe sarkinka. Ce kai ku shiru da maganar, mu bari mu ga abin da zai faru, dan in ba haka ba wannan maganar ta fita da ni da ku sunan mu matattu. Shikon annabi ya ce eh, ko a kudura na an a'a ne za ta koma eh. Shi sa ƙura yake ce maka yamhu Allahu ma yasha'u wa yathbutu ma yasha wa indahu ummul kitab. Allah yana shafe abin da ya kaddara, ya tabbatar da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake so. Ai bala'i muƙaddari ne ko ba muƙaddari bane? Amma addu'a ba ta ije shi, ta yi addu'a'u tadfa'ul bala'a. Addu'a tana ingije bala'i ko da an kaddara shi. An gane ni? To ina ga kabun da annabi ya kaunata, meye ba zai canja shi ba? Eh, ai a ka'ida itaciya ba ta magana, amma da annabi ya so bata hira ba. A ka'ida akuya na magana ne? Da sayyidul wara ya so ba bata yi ba. Kai ka taba jin kututtire irin wannan da ake zaune ayi hira? Da annabi ya kaddara ba bai hira ba. Haba jama'a masoya Muhammadin Rasulullah, mu fa namu na daban ne, ba kuma irin na wasu bane. Namu ingantaccen annabi ne. In na ce ingantacce, wanda ififici cewar ka faɗa gyara irina, sai a ce ka faɗi kuskure gyara, istighfari gyara, saboda wa fauka kulli zi ilmin alim, duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi. Sai ka ɗaga hakunu ka ce banda malamin nubuwa. Wane ne? Shine Muhammadin Rasulullahi. Mutum abu ɗaya da ya fi shi ilimi, Allah. Da haka Allah ya ce in kana Ilimi ka fi kowa. Wa qul rabbi zidni ilma, sai dai ka ce ni in daɗa ma ilimi, amma wani na ka fi shi, shi me ya sani? Me ya sani? Babu. Dan haka wannan sarki ce kun shiru, kar ku daga baki. Suka yi kwa shiru. Washe gari sai ga da daddare dab da asuba sai ga ɗan aike a doki da takarda a hannunsa. Yana budawa, sarki washe gari karanta, yake a kira wayan aiken nan da suka je wajen manzon Allah. Yace to ku sani, ashhadu an la ilaha illallah wa anna nabiyyal arab rasulullah. Yace ku sani na shaida babu sarki sai Allah, annabin can na Laraba wannan na yadda manzon Allah ne. Me ya faru? Ce kuma na kun shaida, kuma na kun shahada, kada azaba ta same ku. Sai su biyan suka yi imani da Allah a lokacin. Me ya faru? Yace wasiƙa aka kawo shekaran jiya da daddare, ran da wannan annabin yake gaya muku labarin nan, ɗan sarkin ya shiga ya yanka sarkin da kansa. To ba wannan nake nufi ba. A husharwa kenan. Wancan azimul kisra wani na daban wanda Allah ya bashi ƙororuwar irin wannan darajar. Dan haka abin da ya faru sai ke ca da Abdulnada fa ike da Abdullahi bin Huzafa, kai wannan kake kuka kan a ce ina ma duk jikinka gashi ne, in gashi idan duk jikinka gashi ne, idan duk gashin jikinka ya zama ranka ne, in an kashe wannan a sa wannan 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 wannan, ba za ka taɓa barin Muhammadu Rasulullah ba. Haka nake tsammani. Sai ce ka amince da sumbaci hannunka, in ka amince zan saki duk wanda na kama mumini dan uwanka zan sake shi. Sai zo ya cire na wannan sai durƙusa, sai ya sumbaci goshinsa da hannunsa, sai ce da riba yaƙin nan duk ku tafi na sake ku. Dan an gawo sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu labarin an kama su Abdullahi bin Huzafa a cikin tarmaki na ribatattun yaƙi. Sai ya ga sun zo, ya me ya faru? Ya ce masa kaji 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 abin da ya faru da mu. Sai na Umar ya ce fa a hasanta, sai min ya ce ni ma amince sun ɓaci goshinka da hannunka, lalle abin da kai ya zama jihadi, tunda sun bata ta sa aka sako wa'annan yan uwanka, kuma ka jajirce akan san annabi wanda ka rasa ranka da rayuwarka, lalle fa anta mu'minul haqqan, lalle ka cika mu'mini na gaske. Musu ya rasulullah, haka ake riko da manzon Allah. Akwai Ummu Namara, to ɗanta shi ake kira Habibu bin Yazid, ɗan cikin ta zazzafa ne cikin san Muhammadin Rasulullah. Ina jin ya labari ya gabata da abin da iwa kana tsakanin Musailamatul Kazzabi da Himarul Yamamati, da inda suka yi saddar Sajjahu bintul Haris, wannan mata da ta ce ta ma annabiya ce. To wannan shi a Musailamatu, sunansa Musailamatu bin al-Habib bin Habib al-Yamama al-Yamami, shi makaryaci ne. Shi ya rubuta wasiƙa zuwa Rasulullah, ina rubuta min Musailamatu, sai sa kansa manzon Allah, zuwa Muhammadin Rasulullah, in wasiƙa ta ta same ka, to ina neman izinin a raba ƙasa guda biyu, ɓangaren Larabawa kai annabi ne, ni kuma a wancan ɓangaren ni annabi ne. In kai min haka shikenan ka ci gaba da awanka, ni ma in ci gaba da awata. Tsoho ne, ya girma manzon Allah sosai, dan kaga lokacin sai na Abubakar Siddiq sannan aka kashe shi mushi. To lokacin da aka kashe shi na shekara 140 a duniya. Tsoho ne mai katar sauko, mai idan ɗayan lunkumamme, ina da hararagarke. Kun san hararagarke? Ashe dai Hausawa ne. Yana da hararagarke kallonsa. Shi ya rubuto wannan wasiƙar. Ya samu mabiya da yawa, don a matasan mayaƙan sun kai mutum 100,000. Ka san shaidanci kawa ne da shi, bin Allah sai wanda Allah ya so.
Shi sa annabi yake da tsada, ba duk zuciya take samun Muhammadin Rasulullahi. Inda muke ganin tsadar annabi, a ce a tara mu mun yi tafiyar kwana 40 a kafa, mu zo kawai a ce ya Rasulallah, mu ce sallallahu alaihi wasallama, a ce mu koma daidai ne. Wannan kawai a faɗi sunan annabin mu amsa ya fi mana komai daɗi, tunda mun yaƙi ne babu kamar sa. Kuma duk abin da za ka yi wa Allah ka burge shi bai kai ka bi Muhammadin Rasulullahi. Duk yadda ka kai da Allah kuma zai ƙyale kai ya banza da kai saboda kin annabi. Saboda shi fa Ubangiji duk abin da za ka yi ma a duniya an ka saba dokarsa zai azabtar da kai. To babu ko sabo wajen Ubangiji fiye da yi wa manzon Allah butulci. Dan in Allah na da wani gwani a cikin halitta, annabi. In dai yana da gwani a halitta, to Rasulullahi. To nan dai ko zai gaba da wanda i gaba da gwaninsa, tunda waliyi, ai waliyi bai kai sahabi ba, ko ya kai? Sahabi bai kai annabi, annabi bai kai manzo ba, manzo bai kai ulil azami ba, ulil azami bai kai sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ba. To shi waliyin Allah, in kai gaba da shi, Allah gaba yake da kai. Ta iman adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda i gaba da waliyina, a gaya masa na daura ɗamarar zan yaƙi da shi. Ballantana Muhammadin Rasulullah. Dan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ga wasiƙa na rubuta za a mayar wa Musailama Kazzabi. Na rubuta min Muhammadin Rasulillahi ila Musailamatil Kazzabi, fa'alam anna al-arda lillahi jami'a yurisuha man yasha'u min ibadi. Ka sani ƙasa ta Allah ce gaba ɗaya, yana gadar da ita ne ga wanda iso daga bayinsa. In ya so sai ya baka, in ya so sai ya hana ka. Yi wa annabi salati.
Amin.
اللهم إنا نسألك بركة محمد رسول الله وبإذن محمد رسول الله وبجمال محمد رسول الله أن تجيب دعواتنا. أجب دعاءنا ببركة لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Sai ce waye zai kai masa wannan takardar? Kowa sai ya shu, sai shiwa Habibu bin Yazid sai ce ni ne zan kai ta. Sai manzo Allah ya tambaye shi, ka san zafin hatsarin da yake ciki? Yace na sani. Yace amma akan ka ba abin da ba za mu. Ya karɓa takarda ya zo ya Musailamatul Kazzabi. Da ya je wajen Musailamatul Kazzabi ya ce a karanta wasiƙa, sai ga an rubuta min Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama zuwa wa ila Musailamatul Kazzabi. Da ya karanta sai ya ce masa, yaya ni wane ne, wa ya aiko kai? Ce Muhammadin Rasulillahi. Izuwa wa? Izuwa kai Musailama. Ice ni ba za ka ce min Rasulillahi ba? Ya ce ai annabi ɗaya na sani, bayan sa ban san kowa ba. Ka ce min Rasulillahi. Sai ce da kunnan baya ji balle ya amsa. Isa kataki baƙaƙe mugwaye suka zo da wuƙa a hannunsu, adda ko takobi mai falfale. Ce ka ce ni annabi ne bayan naka. In shiru, sai da yanke man nono ɗaya, sai nuna irin ga tsalle a ƙasa, irin ga ka faɗa. Yace ba zan iya wa manzan Allah kishiya ba. Aka kuma yanke nonon ƙasa ɗaya. Ka faɗa, aka sare duwawunsa, haka aka ringa sare naman jikinsa yana tsalle a ƙasa, yana ƙatin yana magana, ya zama jini yana tsantuwa daga bakinsa, yana wanda iji ishe da iga annabi muna son sa sanda ba za mu yi mai kishiya ba har abada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya maso ya Rasulullah, mu fa sagalab muka samu aka ba mu wannan annabin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah da annabi, me kake ji a ranka cewar wannan annabin da ake wannan wahala ana riƙe shi nan fa shine fa annabinka?
Mai gidan wa'annan sahabban shine mai gidanka, gatan wannan sahabban shine gatanka, rahamar wannan sahabban shine rahamarka. Duk wanda suke takama da shi ɗin nan, inda ike musu haka zai maka, yadda ikai su haka zai kai ka, abin da i ba su haka za a baka. Kai kenan a rayuwarka kenan mai kai wa annabi. In dai haka ake bin annabi da girma da jihadi da zuciya da jiki da gaba da ɗabi'a, lalle muna da babban gyara, lalle muna da babban gyara. Tarbiyyar 'ya'yan ma sai mun gyara ta, mu'amalar ma sai mun gyara ta, gaskiyar magana ma sai mun gyara ta, yadda muke sai mun gyara, har mu'amala da iyalo ma sai mun gyara ta. Ban taba ganin mai kyan ɗabi'a irin annabi. Da ga shi yanzu nake so in koma saboda Ga su jagayya suna nan, su za su bi da ku da daddare a yi tafiyar Rasulullahi.
Yanayin hanya.
Na tsaya nan ba komai.
Yayi.
Na ai lamarin annabi ne. To bara in gaya muku wata ɗabi'a. Ba Yahude ne, ba Yahude ya je ya yi kisan rai, kisan rai yayi, aka ɗora masa diya da lalle sai ya biya ta. Irinsa yadda zai sai ta wajen Muhammadin Rasulullah. Da ya ta wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zuwa wajen manzan Allah sai kawai ya ce, ya Rasulullahi, ba ni kuɗi. Annabi ya buɗe jaka ya ɗauko kuɗi ya bashi. Sai ce, wanda da ka bani ai ni ba zai ishe ni ba. Kai fa da dangin Abu Talib haka, Abdul Muttalib haka kuke, sai a nema ba za ku bayar ba. Sabai suka yi ta kai mutumin banza. Annabi ce, ku ƙyale shi, abokina ne. Sai annabi ya kama hannunsa sai ya shiga da shi gida. Da ya shiga da shi gida sai ya ɗebi kuɗi da yawa ya bashi. Sai ce, yawwa, yanzu na ga kana abin da ka bani yanzu zai isar mini. Sai ce, to in ka fita cikin abokaina waɗancan ka gaya musu abin da na baka ka gode, saboda sun zawuta suna jin haushinka, kar ka tafi suna fushi da kai, gwanda ka bar suna murna da kai. Da ya fito sai ke cewa, lalle ina shaida muku ban taba ganin halitta mai kyautar manzon Allah ba. Na ji daɗi, na ji daɗi, na ji daɗi. Sai juya ce, to ku sani ko ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai annabi ya ce musu, wannan abokina ne, kwatankwaci na da shi kamar mutumin da yake tafiya a daji ne da raƙumansa, raƙumin ya tsinke ya fita a guje, ina bin sa in kamo shi, sannan mutane suna zawata shi da jifa, ai ƙara shiga daji ne. Amma da kuka bani tsakana da shi na ja shi gida, ai kamar na bashi ciyawa ce. Ya taho yana ci, ina ɗan kaɗan bindinsa har na ɗora man kaya na aka na ɗora man sidi, na kama shi na tafi. Kun ga ya shiryu. Wannan kyan ɗabi'ar Muhammadin Rasulullahi ce. Dan Allah mu gyara ɗabi'ar mu, mu so juna da amana. Babban ɗabi'a da za mu gyara, mu daina gabar aƙida. Ba ta da wata rana. Dan mun yi saɓanin ɗariƙa da kai, ba addini muka saba ba, ra'ayi muka saba. Kana son Allah, kana son Muhammadin Rasulullah, kana karatun Qur'ani, kana karatun hadisan Annabi, kana hamsa salawatin, azumin watan mutane, wajen aikin hajjin mutane. In an ce la ilaha illallah, ni daga zamu ce annabi anna Muhammadin Rasulullah. Irin kiran sallan mu ɗaya, irin iqaman mu ɗaya, raka'a huɗu inda muke yin ta guri ɗaya ne. Inda uku take kai ma baka canja ba, ni ban canja ba. Inda biyu take ni da kai dubu mu canja ba. Kuma sannan abin da zaka faɗa a ce ka cika da imani, shi zan faɗa a ce na cika da imani. Tambayar da za a yi ma a kabari da irin tawa fa iri ɗaya ce. Sannan fa annabin mu ɗaya ne, aljannan mu ɗaya ne. Sai kuma a ce ni da kai muna zagin juna saboda kana ɗariƙa ɗaya, wannan baya wannan ɗariƙar, ko wannan ɗariƙa ba ka yi. A'a, a inda ake gaba in an bar annabi, in an bar annabi har a wajen Allah gaba yake da bawa, don kwashi ba a kiransa musulmi. Na ƙara ko? Allah ya muku albarka. To biyu a biyu annabi salati.